So wannan shine. Akwai ruwaya waɗanda Suyuti ya kawo ta a cikin Ad-Durrul Mansur daga Abdurrahman bin Abi Laila, shi ma ya kawo magana wanda shi ma da'ifiya ce. Haka da ya zo daga Ibn Abbasin shi ma ta hanyar kamar yadda shi Suyuti ya kawo shi a cikin Lubabun Nuqul, wada asalin magana a al-Imam Ibn Asakir rahimahullah a cikin Tarihu Madinati Dimashq ya ainihin kawo shi ta hanyar Ismail at-Tirmidhi daga Abdullahi bin Salih daga Ibn Lahi'a daga Amru bin Dinar daga Ibn Abbas, wanda isnadi ne wanda yake yana da illa ƙwarai da gaske. Ibn Lahi'a da man sayyi'ul hifzi, Nabi Abdullahi bin Salih da'if, wanda wannan yana daga cikin mas'alan da malamai ainihin suka tattauna. A taƙaice, ala ayyati halin, duk inda ka gwada wannan kissa zaka ga kissa ce bata tabbata ba. Amma abin da nake so mu gane, in ya kasance Shehu Ibrahim ya kasa bambance tsakanin sunan Sayyidina Aliyu da sunan ainihin Abbas da sunan wannan Alwalidu bin Uqba, ya kasa ainihin bambance su a cikin abin da ake ruwaitowa. To dan Allah yanzu wannan waye kamata ka kira jahili? Wanda tafsirin Qur'ani zai ya dambara wa mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam mummunan magana, sannan kuma ya ce ayan ta sauka akan shi tare da cewa kissan bata zo akan shi ba. Magana ake akan wancan mutumin, amma ya dambara wa Abbas, sannan kuma ya kawo shi a matsayin tafsirin Qur'ani yake tare da kissa ma bata tabbata ba, amma shi kanshi bai gane cewa bata tabbata ba. To dan Allah yanzu wanda bai iya tantance abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba, bai iya gane sunayen marwaita ma, sunayen marwaita ba wai ma rijal ɗin da suka rawai, a'a, daga cikin wanda suna cikin gundarin kissar ma da su abin ya faru, amma bai iya ganewa ba. Ga littafan a gaban shi amma bai iya karanta duba ba, wa ya kamata ka kira jahili? So wannan iskancin ku ci gaba da yi. Za mu dara kan Shehu Ibrahim, shine za mu tattauna a kan shi. Ku ci gaba da wannan iskancin. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So wanda ya kamata ka kira jahili shine shi Shehu Ibrahim, shi ya kamata ka tabbatar da jahili ne.
Ya halatta jumlatan, ba wani musu, ba wani kokonto ko shakka a kaka kai. Yace hatta qubural kuffar. Ibn Taymiyyah ce hatta kaburburan kafirai ma zaka iya zuwa ka ziyarta. Yadda za ku tabbatar a cikin zuciyar Ibn Taymiyyah akwai shahana, akwai kiyayya. Ya ihim masajida, Allah ya tsine mai Yahuda da Nasara sun mai da ainihin kaburburan annabawa masallatai. To saboda saddu zari'a, kar a saki abin haka kawai ko a ce a je kabarin bayan Allah a yi addu'a, wasu su koma suna bautan waɗannan bayan Allah. Saboda haka ne Ibn Taymiyyah ya tsananta magana, ya tsananta saboda saddu zari'a. Amma ba wai dan haramcin ka je gaban kabarin salihin Allah ka yi tunda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakizuha quburan, kuma wurare da dama, wurare da dama zaka iya zuwa kabarin salihi ka roki Allah albarkacin wannan salihin Allah ya biya maka buƙata. Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Inda ma kaji Ibn Taymiyyah ke matsawa domin yayi magana akan wannan zuwa wurin kabari a mabambantan wurare, Ibn Taymiyyah yana kaurarawa ne saboda sabbin zari'a, saboda waɗansu in an bar su za su iya mai da haka ya zama tunda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakizuha quburan, kuma irin la'ana Allahu yahuda wan nasara ittakazu qubura anbiya'ihim masajida. Allah ya tsine mai Yahuda da nasara sun mai da ainihin kaburburan annabawa masallatai. To saboda saddu zari'a, kar a saki abin haka kawai a ce a je kabarin bayan Allah a yi addu'a, wasu su koma suna bautan waɗannan bayan Allah. Saboda haka ne Ibn Taymiyyah ya tsananta magana, ya tsananta saboda saddu zari'a. Amma ba wai dan haramcin ka je gaban kabarin salihin Allah ka yi addu'a sannan ka nemi albarkacin shi Allah biya maka buƙata. Wannan ijma'an Ibn Taymiyyah bai hana wannan ba, yana nan a cikin littafin nan wurare daban-daban. Misali idan mun duba shafi na 279 za mu ji inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa ziyaratul qubur ja'izatun fil jumla. A je a ziyarci kaburbura, kowane irin kabari to ya halatta jumlatan, ba wani musu, ba wani kokonto ko shakka a haka.
Kun ji jahili. Wai ma'anan jumlatan shine wai ya tabbata babu kokonto wai a ciki. Dan Allah in ba daƙiƙi ba, jahili wa zai faɗi wannan? Wai ziyaratul quburi ja'izatun fil jumla, wai ziyartar kabari halattacce ne fil jumla, wai tabbas ya tabbata babu kokonto. Yanzu jahilin da bai iya gane me ma'anan aljumla ba, wanda ko a cikin littafai kana karantawa zaka ji an ce jumlatan wa tafsila, a jumlace da kuma tafsili. Idan aka ce abu a jumlace, a jumlace ana nufin kishiya na ainihin tafsili. To amma da yake daƙiƙi ne sai kasance bai fahimci wannan ba. To irin waɗannan daƙiƙan fa wai da ba sa iya bambance baƙi, ba sa iya bambance baƙi su gane kalma mai ake nufi, su suke magana da rigar ilimi. Har yanzu yana wai yana magana wai kai yanzu irin waɗannan wannan ainihin bayan tukunyan wai zaka iya ce ma wani wai jahili. Daƙiƙi irin kawai zaka iya ce ma wani jahili. Allah ya sa mu dace.
Kai ya ce hatta qubural kuffar. Ibn Taymiyyah ce hatta
Kun ji abin da ya ƙara faɗi na biyu, wai hatta qubural kuffar. Saboda mashirmanci ne bai karanta nahawun, bai koya nahawu a gaban malamai ba. Nan na mulhatul li'arab wa sinkhatul adab na al-imam Abul Qasim al-Hariri rahimahullahu ta'ala. Idan ka ɗauko littafin al-imam afwan al-Qasim bin Ali al-Hariri, na ce Abul Qasim, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin gafarta mashi. Idan ka zo ya ainihin farkon littafin, farko-farkon littafi fa ba wai nisa ba ne balle a ce lokacin da ka gudu baka gane wannan karatun ba. Tun daga inda al-Imam al-Hariri ya ce haddul kalami ma afada al-mustami' nahu sa'a zaidun wa amrun muttabi' wa naw'uhu alladhi alayhi yubna ismun wa fi'lun thumma harfu ma'na. Ya kawo wannan magana da ya zo sai ke cewa falismu ma yadkhuluhu min wa'ila, ya ce aw kana majruran bi hatta wa'ala, mithaluhu zaidun wa khailun wa ghanam wa dha wa anta. Akwai nuskan da ya zo wa dha wa tilka, wallazi wa man wa kam. Al-Imam al-Hariri yana cewa falismu ya kawo maka alamomin da zaka gane suna. Wanda wannan littafin fa shine wasu malamai suke ganin cewa shine ya kamata ɗalibi a fara mashi a farko kafin ma ya karanta ajrumiya, yayin da wasu suke ganin a gaba za a iya gabatar da ajrumiya a kai. Shi zai zama a bayan ajrumiya. Da ma da yake daƙiƙi ne wannan bai zauna ya karanta ba, badi'u na ilimi ba. Shi da ya zo yana cewa ya karanta kaza, ya karanta kaza, ya karanta shuzuru, ya karanta ƙaɗaru, mashirmancin da sunayen littafai ma bai iya karantawa. Irin waɗannan daƙiƙan su suke zuwa su yi magana ga malamai. To shine yake cewa falisu ma yadkhuluhu min wa'ila. Yace suna shine abin da min da ila suke shiga cikinsa. Sai yake cewa aukana majruran bi hatta wa'ala, ko ya kasance an mashi jarra da ainihin hatta da ainihin ala. Misali faɗin Allah Maɗaukakin sarki salamun hiya hatta matla'il fajr. To amma bai gane bai ainihin ake magana a kai ba, bai gane karatun ba, ya ce wai hatta qubural kuffari, bai kun ya ce hatta quburil kuffari, amma da yake jahili ne, daƙiƙi ne, bai zauna ya koya karatu, bai gane cewa hatta idan ta zo kafin suna ana yi wa wannan sunan jarra ba. Saboda karatun shi kwata-kwata bai kai nan ba, ya tsaya tsafe-tsafe da rikici da aljanu da aikawa mutane aljanu gidaje. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kun ji jahilcin ainihin wannan mutumin na biyu. Bari ku ji abin da ainihin zai faɗi.
Kaburburan kafirai ma za ka iya zuwa ka ziyarta. Yadda za ku tabbatar a cikin zuciyar Ibn Taymiyyah akwai shahana, akwai kiyayya ta manzon Allah.
Da su Alkasim Hoto da suka shawo daga wurin malamin su Ibn Taymiyya. Gashi Ibn Taymiyya ya tabbatar da har kaburburan kafirai za a iya zuwa aje a ziyarta, amma kuma ya hana aje a ziyarci kabarin manzon Allah. Gashi shi ya rubuta da hannunsa hatta quburan kuffar. Saboda fa inna fi
Ya shi ya ƙara maimaita hatta quburul kuffar, jahili. Ya ƙara maimaita hatta quburul kuffar. Har kabarin kafirai za a iya aje a yi wannan. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da jahilci. So irin waɗannan jahilan da suke shigowa sai ta lalata addini suna faɗin maganganu na jahilci. To bari ku ji abin da yake da faɗi, ƙarasa jin shi.
Fi sahihi Muslimin ana Abi Hurairah qala Rasulullah ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Ya kawo wannan hadisin na Imam Muslim. Abin da ko sannan in ka duba shafin har yanzu shafi na 279 za ka ji inda Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo hadisi rawa Abu Dawud al Usman bin Affan qala kana an-nabiyyu idza faraga min dafn al-mayyit waqafa alai. In manzo Allah ya gama burna mamaci yakan tsaya a wurin yi addu'a. Kara sai manzo Allah ce istaghfiru li ajikum, kuma dan uwanku addu'a.
Bari ku ji yadda zai karanta.
Gafaran Allah. An fahimta ko? A yi ta a tare, yana a yi shi a tare, a yi shi a tare, ku haɗa baki ku yi a karanta abu kaza ga baki dai a yi sunna ne, a yi ɗaya ɗaya ɗaya, wannan ya nashi shine ma biɗa. An fahimta? Gashi a cikin littafin istaghfiru li akikum. An gane ko? Wasallu lahu at-tasbita fa innahu al'ana yus'al.
Wannan dai duk duniyar larabci babu. Sai dai a wurinka wanda yake jahili bai san karatu ba. Babu inda hadithan aka ce wasallu lahu tathbita, wasallu lahu, haba jahili. To irin wa'innan daƙiƙan fa ko hadisan annabi ba sa iya karanta. Ko da yake ga matsala cikin Qur'ani ba su gane ba, ballantana ina magana hadisi. Ha sahihu Muslim. E wai wasallu lahu tathbita. To irin wannan yaushe ya gane karatu da har zai zo ya magana? Shi Profesa Makari ya rufa wa kanshi asiri ya yi shiru, sai kai ne zaka fito ka ce bari kai zage-zage, mahaukaci. Wasallu lahu tathbita, ina wannan yake a larabci? Ya kasa bambance sallu da was'alu. Was'alu lahu tathbita. Saboda haka ka gyara, mahaukaci. Ka gyara was'alu lahu, ba wasallu ba. Ba wasallu ba. Wala Allah kuma yana so ya ce ne salu. Wanda shi ma inda san ka'ida ta yanda Larabawa suke fara zance. Galibi in za su yi amfani da, za su fara magana ne a farkon zance sai a ce sal. Sal. To shi yasa idan ainihin jabi ne sai a ce salu. Gashi nan salhum ayyuhum, gashi nan salbani Isra'ila a cikin Alkur'ani. Amma idan a cikin tsakiyar zance ne zaka ji an ce is'alu. Galibi wannan shine a cikin yaren larabci galibi. Inda kana karanta littafai, kana karanta uslubi na Ƙur'ani da yanda yake zance, to zaka fahimci wannan. To amma ina kana can kana bige-bige kana fama da aljanu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To kun ji irin wannan haukan fa, irin waɗannan jahilan wai su ne yaran Profesa Makari. Irin waɗannan jahilan. Allah ya sa mu dace.
Sai ya ƙara rawaitowa, sai Ibn Taymiyyah ya ƙara cewa fa hadha nahu mimma kana nabi yaf'aluhu.
Ga ma kwatankwacin shi yadda manzo Allah ke aikata wa ya amuru bihi ummatahu, kuma yake ba al'ummarsa umarni inda quburul muslimina, a wurin kabarbaran musulmi, aka yi baddafani, lokacin da aka gama birnin mamaci, wa inda ziyarata, kuma lokacin da aka je aka ziyarci kabari, aka ziyarci mutum a cikin kabarinsa. Ashe ana zuwa a ziyarci mutum a cikin kabarin sa. Wal mururu bihim, haka in an zo wucewa daga makabarta, inna ma huwa tahiyatu lil mayyiti, wannan addu'an gaisuwa ne ga mamaci, kama yuhayya alhayyu, kamar yadda ake gaishe da rayayye.
Kun ji, kama yuhayya'ul hayyu. A gidan uban wa ka samu wannan larabcin? A ina ka samu wannan larabcin? Kama yuhayya'ul mayyit. In ba daƙiƙi ba, babu wanda zai yi wannan. Ya kasa bambance hayya yuhayyi tahiyya. Saboda bai san wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha ba. A ce ka karanta ayan, ka iya abin da ake kira as-sarf, to ba za ka yi wannan abin ba. Ba za ka yi wannan shirman ba. To daƙiƙi irin ka su suke magana haka na da bakin da za ka zage malami. Kun ji wannan daƙiƙin fa bai iya karanta larabci da kyau, hadisai bai iya karanto su. To shine yake magana. Zan zo maganan da yake na Ibnu Taymiyya, zan karanto su insha Allah. Amma ina so ku fara gane daƙiƙin bai fahimci ko abin da yake faɗi daban, abin da ake magana daban. Wallahi fashattana baina thara wa thurayya. Ha, Allah ya sa mana. Yayi nesa da abin da yake daidai, bu'd al mashriqaini. Bari mu ƙara jin shi saboda lokaci.
Wa yud'a lahu, ana ma mamaci addu'a, kama yud'a lahu, kamar yadda ake masa addu'a idza sulla alaihi, idan an yi sallah a gare shi.
Idza sulla alaihi, idan an yi sallah gare shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidan wa ka samu wannan larabcin? Idza sulla alaihi, saboda bai san salla yusalli ba, bai san idan aka gina fi'ilin alama lam yusamma fa'iluhu, aka gina shi za a ce ainihin mene? Sulliya, sulliya. Haka ya kamata ya ce idza sulliya, amma bai gane ba, wai sai ce sulla. Uzurin da na yi mashi shine ba wasali. To ta nan zan baka wannan ba wasali, tun daga shi wanda bai iya karanta mulha ba, ta ina zai iya karanta baki ba wasali? Bai san ka'ida ba. To babu sulla a larabci. Inda ka san me ka ce, me ma'anan sulla, me ma'anan waye, wani jinsi ake jingina wa sulla, me ake nufi da sulla? Na mata baka sani ba, tunda fi'ilin sulla baka san ainihin sarfa, baka san me yake nufi ba. Ba za a ba karatu na fi sabilillahi ba. Za ka ce sulliya alaihi, sulliya, amma saboda mahaukaci ne, mashirmanci, daƙiƙi, jahili, shine da kake cewa wai sulla, mahaukaci. Irin waɗannan iskancin da kuke yi, wallahi tallahi dole a raga saita muku kai. Kuma insha Allahu bidiyon da kuke bi wai da sunan kuna ruƙiya, kuna damalmala ainihin matan mutane da sunan cewa wai lalura ne, ko ainihin riƙe su a ainihin ƙirji da suna ainihin ruƙiya, insha Allahu tana nan za ta fito. Saboda mutane su gane su waye ku, gobe sai ku ƙara fitowa ku ringa zagin malamai, kuna masa rashin kunya. Yanzu irin wannan daƙiƙin wanda bai iya karanta baƙi da kyau. Ibnu Taymiyya yayi gabas kai kai yamma, hadisi zero, Qur'ani zero, larabci zero. Kawai kana nan kana fo wannan, kana ƙoƙarin tara followers. Wai saboda in kai wannan sai a ce to ai kai yanzu magayaki ne na Tijjaniya. To kaga shikenan za su ringa yadda da ku, suna dan turo maku kuɗi, kuna masu ruƙya, kuna cire musu aljanu. Shi yasa duk kuke wannan iskancin, dan harka ne ta 419 da neman kuɗi fa. Shine aklu amwalin nasi bil batil. Duk shine fa. Duk shine.
Iya duk inda kake malantar nan ya ƙare ne kawai a lungu, a wani lungu, a wani wuri a gidanka, iya inda kake. Amma sai ka zauna wai ka kafa wai kyamara, wai kai kana wai tafsirin Alƙur'ani daga ɗakin ka zuwa ɗakin ka. Ko uban wa kake wa tafsiri o, ko wa kake ba tafsiri o, kowane jahilai za su alaramman da ka sa ko iya Ƙur'ani bai yi ba. To ta zai iya bayan kai baka ma iya ba? Amma sai ka zauna ka fito kai ta hauka, kana shirme, kana tsalle, tsuliyanka yana bayyana. Kai kawai burinka wai a yadda cewa kai a mujita ba ka iya wannan, kai ma kana da ɗan wani abu ta yanda jahilan ku za su ringa turo ma kuɗi da sunan kuna cire aljanu, kuna ruƙaya, kuna cin kuɗinsu. To shi sa bari ka ringa zagin malamai kana irin wannan fitsara. To shi sa muke maka uslubi irin naku, ire-iren ku, uslubi irin naku shi ya dace da ku. So da haka wannan shine. So da haka kai da ƙiƙi, wallahi ka sani muna faɗa wa irin su Profesa Ibrahim Makari, in har irin waɗannan daƙiƙan zai ringa turowa, wai su ne nan suke kare shi, wannan ya nuna cewa gaskiya ya sani cewa mutuncin shi ya riga ya zube wallahi gaba ɗaya rugurugu. Ya nuna cewa shi ɗin wallahi tallahi ya zamanto maturuki gaba ɗayan shi, ya zamanto batil, shi kanshi ya zama da'ifun jiddan, kai ko ma me ka kira shi, wallahi ya gama lalacewa. In har waɗannan wai su da wai ɗaliban ka, wai waɗanda suke kare ka a midiya, na rantsi da Allah ka tashi aiki, ka expire. Irin waɗannan daƙiƙa, irin waɗannan daƙiƙa su ne nan ɗaliban ka, wallahi ka lalace. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, kada zaman ya tsawo. Idan mun zo sama na gaba wannan za mu zo mu kunna odiyan da ya magana. E, ya ƙi kunnuwa ne ta nan inda ya je yana neman a fara koya mashi ishiriniya wurin su Malam Bashir. E, zan zo insha Allahu ta'ala za mu kunna wannan odiyan, sannan za mu kawo wasu abubuwa muna nan. Ai kai baka san kallon ka ake yi ba, duk wannan shigantakan da kake yi kallon ka ake, wallahi ba mu da lokacin wannan ɗinka ne. Saboda ni ban taɓa ɗaukan ka wani mutum mai hankali wanda ya san me yake yi ba, wanda ya san to, amma mun ga abin naka yi yawa, shigantaka yi yawa, kana ta ɓaɓatu, kana ta maganganu da zagin malamai, idan kaga ai ma shiru an ƙyale ka. So wannan shine, insha Allah za mu zama na biyu da izinin Allah, saboda kada zaman ya tsawo. Insha Allah sai a tare mu a zama na biyu, za mu zo mu ɗan ƙara haska wannan mashirmancin akwai waɗannan maganganun insha Allah. Duk wanda ya isa ya magana akan wannan ƙadiyya ya fito. Abinda muke magana ga shi profesa, abinda muke faɗi magana ce Ibnu Taymiyya ya faɗa, kawai mafita shine ya ciro, ya kawo magana Ibnu Taymiyya, ya ciro mana cikin littafin shi, kawai abinda muke so. Duk wani abin da zaka ringa turo innan yan duniya, wa'innan maɓarnatan, waɗannan mujriman, waɗannan lalatattun, waɗanda suke ko a unguwanninsu ba yadda da su cewa mutanen kirki ba ne, ba yadda da cewa mutanen kirki ba ne. In dai waɗannan lalatattun za ka ringa ainihin turowa, to gaskiya ka gama tashi aiki, gaskiya wallahi ka gama tashi aiki. Eh, abin a ainihin sa ka ne a makara a maka kabbara huɗu. Eh, ka riga ka gama tashi aiki. In dai waɗannan lalatattun wallahi su ne za su ringa kare ka, wallahi ka riga ka tashi aiki. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Eh, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓata ɓata ce kuma ya ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.